أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su cikin lamarin Allah, cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan zaure mai albarka, zauren da muke karanta wannan littafi na Alƙali Iyad, littafin Ashifa, wanda littafi ne da muka sanya shi da zai yirka wato tuna mana babbar mas'uliya da take a kanmu na ƙaunarmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama ya kawo mu wannan rana, wanda wato a yau in Allah ya yarda za mu gabatar da wannan karatu. Allah ya amfanar da mu abubuwan da muke ji, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata wato muna magana ne akan hadisin nan na Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah tabaraka wa ta'ala ya yi Isra'i da shi tun daga ɗakin Allah mai alfarma na Makka har ya zuwa Baitul Maqdisi. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi Isra'i da ya yi mi'iraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga Baitul Maqdisi har ya zuwa Sidratul Muntaha. Allah tabaraka wa ta'ala ya gana da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gana da Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma mun yi bayani wato saɓanin malamai a cikin wannan hadisi, cewa a kuma saɓanin ya gudana tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama har kawo malamai da suke a wannan lokaci, na cewa Isra'i da Allah tabaraka wa ta'ala ya da Annabi sallallahu alaihi wasallama da gangar jikinsa aka yi da shi ko a mafarki aka yi da shi. A Isra'i da Mi'raji da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da gangar jikinsa aka yi koko da wato a mafarki aka yi da shi. Muka kawo saɓanin malamai kuma da kuma mas'alar cewa a manzo Allah sallama ya ga Allah tabaraka wa ta'ala da idanunsa na ka gani na ƙuru-ƙuru, ya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ma mun kawo saɓani na malamai wanda ya riƙa gudana wato akan wannan wato mas'ala. Kamar da aka sani cewa shi gani Allah tabaraka wa ta'ala, a duka malamai babu wanda yake musul, har sahabban Annabi sallallahu a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa za a ga Allah tabaraka wa ta'ala. A sabanin shine a nan duniya za a ga Allah tabaraka wa ta'ala. Bihim yawma izal lamahjubuna, wallahi a wannan rana, ranar alkiyama, su abeban shamakancewa ne ga barin ganin ubangijinsu, ma'ana ba za su ga ubangijinsu ba, su waɗanda suke wato ‘yan wuta kenan ko. Summa innahum lasalul jahim, cewa kuma su Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa haƙiƙa su za su ƙone a cikin wutar jahannama, wutar jahimu. Summa yuqalu hadha allazi kuntum bihi tukazibuna, sana a ce da su wannan azaba da ake muku ba ita ce azabar da kusance kuna ƙaryata ta, kuna musunta cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai yi muku ita tun kuna duniya. To yau gashi gobe alkiyama kun gani, kun ɗanɗan azabar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku alƙawarin tun a duniya za ta riske ku, to gashi nan ta riske ku. To shi yasa kaga ƴan wuta za su ga ba za Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare ganin su, wato idanun su gabanin ganin Allah tabaraka wa ta'ala ranar gobe alkiyama. Su kuma waɗanda suke mu'minai, Allah da kansa yayi alƙawari cewa za su ga Allah tabaraka wa ta'ala ranar gobe alkiyama. Kuma da wancan hadisin ma wanda Muslim ya rawaito na Sayyidina Abu Huraira, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi, cewa sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, hal nara rabbana yawmal qiyamati? Za mu ga ubangijin mu ranar alkiyama?" Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Hal tudarruna fi ru'yati shamsi fi zahirati laysat fi sahabatin?" Shin za ku damu, kuna samun damuwa ko kuna cutuwa sanda kuke ganin rana, wato a rana wadda take fital a sararin samaniya, babu girgije a cikin wannan rana, lokacin da rana take take wata take tsananin garji, a wannan lokacin ku za ku samu damuwa a ce kun ga rana ko ba za ku ganta ba? Qalu la ya Rasulullah, suka ce ba za mu cutu ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce: "To fa hal tudarruna fi ru'yatil qamari lailatal badari laysa fi sahabatin?" Shin Za ku cutu, kuna cutuwa sanda kuke ganin wata lokacin da wata yake daren 14, ma'ana sanda yake cikarsa kenan, yake muƙamin badaru. To kuna cutuwa a lokacin da kuke ganin wannan wata a dare wanda wato babu girgije a sararin samaniya? Qalu la ya rasulullah, sahabbai suka ce a'a ya rasulullah, ba za mu cutu ba ya rasulullah, ma'ana za mu ga wata a wannan dare, ba abin da zai hana mu ganin wata a wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to qala wallazi nafsi biyadihi innakum la tudarruna fi ru'yati rabbikum illa kama tudaruna fi ru'yati ahadihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba za ku taba cutuwa ba sannan za ku ga ubangijin ku ranar gobe alkiyama, sai ko irin cutuwar da kuke yi sanda kuke ganin rana ko kuke ganin wata a ranar da babu girgije a sararin samaniya, ko a daren da babu girgije a sararin samaniya. Ma'ana wani hadisin yana nuna cewa za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala ranar gobe alkiyama. Ba wani daga cikin malamai koko daga sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya musun cewa za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala ranar gobe alkiyama. Wanda wannan shine abin da yake ya gudana, abin da malamai suka yi ijma'i a kansa, shine abin da ijma'in malamai wato yake a kansa kenan. To mas'alar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ganin idansa, ido na idansa na kansa, wanda wannan saɓanin da aka samu daga wasu daga cikin sahabbai ne, kamar sai da tuna Aisha, ita kamar yadda aka ambata ba tana daga cikin waɗanda suke ganin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba za a gan shi ba, ba za a gan shi ba. Take cewa ai haske ne, to ya za a iya ga haske? Haka wato take faɗa a ji sai da tuna Aisha. Amma sai na Abdullahi bin Abbasin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da idanunsa na ka, kuma ba a mafarki ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kamar yadda an san matsayin sayyidina Abdullahi bin Abbasin a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa shi sayyidina Abdullahi bin Abbasin wato manzo Allah sallama ya yi masa addu'a da cewa Allahumma allimhu ta'wila, Allah ya sanar da shi sanin fassarar Alqur'ani. Manzo Allah sallama ya yi masa amanar ya riga ya san fassarar Alqur'ani mai tsarki. Yasa a cikin sahabbai shi hibrul umma ne ma, shine malamin al'ummar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kirarin da ake yi masa kenan sayyidina Abdullahi bin Abbas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi. To da shi da ƴan uwansa da wasu da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan haka Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyass ya tafi akai, yana faɗa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa kullun siwa haza wara'a wara'i. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wato ubangijinsa da gaske da idanunsa naka da kuma gangar jikinsa, ma'ana ba a mafarki aka tafi da ruhinsa ya ga Allah, ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yake cewa duk wata magana wadda ba wannan ba kare ka jefar da ita bayan baya, ma'ana ka jefar da ita wato a bayan baya. To za mu ɗora akan inda muka tsaya, Allah ya amfanar da mu akan abin da muke ji. Warwi an Anas, an karɓo daga Anas, an rawaito daga Anas dan Malikin, annahu salla bil anbiya bi Baitul Maqdis, cha manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wa annabawa sallah a Baitul Maqdis. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, kuma an rawaito daga Anas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi dai, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo sallama yana cewa baina ana qa'idun zata yaumin, manzo Allah yake cewa wata rana ina zaune, izza kala Jibrilu alaihi salam, sai malaika Jibril ya shigo gare ni, fa kaza bayyana katifayya, ya zunguri tsakanin kafaduna, fa qumtu ila shajaratin, manzo Allah yake sai na miƙe na doshi wata wato itaciya, fiha mislu wa karai da'iri, a cikin wannan itaciya akwai misalin sheƙa na tsuntsaye, tsuntsu guda biyu, ko akwai sheƙa guda biyu ta tsuntsu. Faqa da fi wahidatin, malaika Jibrilu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce malaika Jibrilu sai ya zauna a ɗaya daga cikin wannan sheƙar, waqa'atu fil ukra, ni ma sai na zauna a ɗaya daga cikin wannan sheƙar. Fanamat, sai sheƙan nan koko bishiyar ta riƙa daɗuwa, hatta saddatil khafiqaini, har sai da ta toshe wato mahudan rana da mafaɗarta, ta toshe mahudan rana wato da mafaɗarta. Manzo Allah ya ce walau shi'tu lamasastu sama, da na so in na miƙa hannuna kawai sai na taɓa sararin samaniya. Wa ana uqallibu ɗarfi, alhali nisan da wannan wato bishiyar take ƙaruwa, take daɗuwa, take yin sama da ni, ni ina jujjuya gani na.
Wa nazartu Jibrila, yace sai na kalli mala'ika Jibrilu, ka annahu halsul la'iu, kai ka ce shimfiɗa ce wadda take a ɗamfare. Fa araftu fadla ilmihi billahi alayya, daga nan na gane fifikon sanin shi da Allah tabaraka wa ta'ala da ni, irin wannan wato game da ni. Wannan tsantsar tawadu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kankan da kai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wane mala'ika Jibril? Ai manzo Allah sallama shi an ba shi ilimin mutanen, ilimin farko da na ƙarshe. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzo Allah sallama, ya kimsa masa wannan ilimin. Shi yasa kaf halitta gaba ɗaya babu wani wanda wato Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shi a ilimi fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa futiha li babu sama'i, manzo Allah sallama yake cewa an buɗe min ƙofofin sama. Wa ra'aytu nural azama, naga haske wanda yake mai girma. Waladda duniyar hijabu, aka saki labule gare ni, ma'ana aka saki hijabi wato a koma bayana. Wa farajahu durru wal yaqutu, durri da yaquti, lu'lu'i da yaquti ya yaye shi. Summa auhallahu ilayya ma sha'a an yuhiya, sannan Allah tabaraka wa ta'ala yayi mun wahayin abin da ya so yayi wahayi gare ni, shine fa auha ila abdihi ma auha a cikin suratul Najm ko. Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa bawansa wahayin abin da yayi masa wahayi zuwa gare shi, wanda ya kawo wannan mubhami, ya kawo shi, ya kawo ma umumi ne, yana nuni wato ma adat, wato sila ce ta mausuliya da take nuna wato umumi, cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan ilmai. Allah sai da ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, kamar yadda yake faɗa a haƙƙinsa: wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da kai abinda baka sani ba a da, ya Rasulullah, falala Allah tabaraka wa ta'ala gare ka mai girma ce, sallallahu alaihi wasallama. Wa zakara al-Bazzaru an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Malam Bazzaru ya ambata daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah tabaraka wa ta'ala ya da shi, yana cewa lamma arada Allah ta'ala an yu'allima rasulahu sallallahu alaihi wasallam al-azana, yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufin ya sanar da manzansa kiran sallah, ja'ahu Jibril bi dabbatin, sai malaika Jibril ya zo masa da wata dabba, yuqalu lahal buraqu, ana kiran wannan dabbar Buraka. Fa zahaba yarkabuha, manzo Allah sai ya tafi da nufin ya hau wannan dabba, fastas abat alai, sai ta wuyar hawa a gare shi. Fa qala laha Jibril, malaika Jibril sai ya ce da wannan dabba: uskuni, ki nutsu ki kawai, fa wallahi ma rakibaki abdun akramu ala Allah min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malaika Jibril sai ya rantsu ya ce na rantse da Allah, wani bawa wanda yake mai girma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, mafi girma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, bai taba hawan ki ba fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take kuma sai ta nutsu ita wannan dabba. Fara kiba, manzo Allah sai ya hauta, hatta atabiha ila alhijabi allazi yali rahmana, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya zo da ita wannan buraka wato zuwa hijabin da yake wato dab da al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda an kawo anan yalin rahamana ay yali arshan rahamani, an shafe murafu ilaihi ana wato anan saboda abin da ake kira majazi ne ko kamar irin yadda yake yazo a Alqur'ani na cikin suratu Yusuf ko was'alil qaryata allati kunna fiha, ay was'al ahla qaryati allati kunna fiha, da suke cewa ka tambayi alƙaryar da muka kasance a cikinta, ma'ana mutanen alƙaryar da muke wato a cikinta. Habaina huwa kazalika, yace ga maka mu muna tsakanin haka, ma'ana wata muna cikin haka. Iskharaja malakun min al-hijabi, sai wani mala'ika ya fito daga wannan hijabin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce manzo Allah sallama sai ya ce ya Jibrilu, ya mala'ika Jibrilu, man hadha allazi, waye wannan wanda yake ya fito daga wannan hijabi? Qala, manzo Allah sallama yake cewa wallazi ba asaka bil haqi, mala'ika Jibrilu yake cewa na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, inni la aqrabul khalqi makana, ni ne mafi matsayin halitta, ni ne mafi wato kusacin halitta matsayi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wa inna hazal malaka ma ra'aytuhu munzu khuliqtu, wannan mala'ika ɗin nan fa ban taba ganin shi ba tun da aka halicce ni, qabla sa'ati hazi, gabanin sa'ata wannan. Faqala al malaku, sai wannan mala'ika yake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ya fara kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Faqala lahu min wara'il hijabi, sai Allah tabarak faqila lahu, sai aka ce da shi ta bayan hijabi, sadaka abdi, bawana Wato yayi gaskiya, ana akbaru, ana akbaru, ni ne mafi girma, ni ne mafi girma. Da mala'ikan ne ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Summa qala al malaku, sannan mala'ikan ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya haɗu yana tashahhudi cewa na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Faqila lahu min wara'il hijabi, sai aka ce da shi wannan mala'ika ta bayan hijabi, sadaq abdi, bawa na yayi gaskiya, ana Allahu la ilaha illa ana, ni ne abin wanda ni ne wato abin bauta, ni ne Allah, ba wanda ya cancanta a bauta man in ba ni ba. A mai da wato Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ana Allahu la ilaha illa ana. Wa zuki wato wa zakara misla hadha fi baqiyatil azani, ya ambaci misalin amsoshin da wato yake bayarwa a cikin sauran kiran sallar. Illa annahu lam yazkur jawaban an qawli hayya ala salati, sai dai a hadisin bai kawo amsar da wato yake Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa ba a faɗin sa hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala salah, hayya ala falah. Wa qala kita summa akaza al malaku bi yadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan mala'ikan nan ya riƙe hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qaddamahu, ya gabatar da shi, fa aqama fa amma ahlas sama'i, manzo Allah sallallahu alaihi yayi wa ma'abota sama limanci, duk waɗanda suke a sararin samani, halittun da suke sama gaba ɗaya, manzo Allah ya musu limanci. Fihim Adamu wa Nuh, a cikin halittun da suke sama akwai annabi Adamu, akwai annabi Nuh abul bashari, akwai annabi Adamu abul bashari, sai akwai annabi Nuh. Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far yake cewa shine Muhammad bin Ali bin al-Husaini rawihi, wanda yake shine marwayacin wannan hadisin. Akmala Allah ta'ala li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sharafa, Allah tabaraka wa ta'ala ya wato cikawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ɗaukaka ala ahli samawati wal ardi, a bisa ma'abotan ma'abota sammai da ƙasai, halittun sammai gaba ɗaya da halittun ƙasai. Qala al-qadi, alqali yake cewa faqahu Allah, Allah ya datar da shi, ma fi hazihi al-hadisi min zikr al-hijabi, abin da yake ya zo a cikin wannan hadisin na ambatan hijabi da aka an ambata, walad da duniyar hijabu can baya da aka ambata, fa huwa fi haqqil makhluqi, wannan fa a cikin haƙƙin abin halitta ne, la fi haqqil khaliq, ba a cikin haƙƙin mahaliccin ba. Ma'ana ba wani hijabi da ya isa ya tsare Allah tabaraka wa ta'ala ko ya kewaye Allah tabaraka, sai dai kewaye abin halittar Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'ana wannan hijabin an sanya shi ne saboda halittu da suke wato kada su ga abin da ke faruwa tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba wai a Allah tabaraka wa ta'ala ne yake a bayan hijabin, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake wa ɗayan ɓangaren da yake ya gana da Allah tabaraka wa ta'ala. A ba haka ba ne. Wa humul mahjubuna, shi yasa su halitta su ne abeban tsarewa ba Allah tabaraka wa ta'ala ba daga hijabi. A walbari Allah tabaraka wa ta'ala jalla ismuhu munazzahun amma yajubu, shi Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya jama'a halicci abin tsarkakewa ne daga duk abin da zai tsare shi. Izil hujubu, domin ita shamakai ina ma tuhidu bi muqaddarin masu dahir dai tana gewayewa ne da wani abin kaddarawa na wato wanda za a iya riskarsa daga waɗannan maɗosanai guda biyar na halitta, su ne na ɗanɗano na harshe ko shine ko kuma ji na kunne ko gani na ido ko wato taɓawa na fata. An fahimta ku? Amma ba wai a Allah tabaraka wa ta'ala ba. Walakin wujubu an ala absari khalqi, sai dai shi wannan shamakin Allah tabaraka wa ta'ala ya sha makance ganin halittarsa ne, wa basairihim, da wato basirarsu, wa idrakatihim bima sha, da riskarsu da abin da yaso, wa kaifa sha, da kuma san da yaso, wa mata sha, da kuma lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yaso. Ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubuna. Ko a kalla innahum, haqiqa su, innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubuna, su abeban sha makancewa ne ga barin ganin ubangijinsu a wannan rana, ranar gobe alkiyama. A qawluhu fi hadha hadisi alhijabu, fa sai da ya faɗa ya ce alhijabu a cikin wannan hadisi, wa iz kharaja malakun, da kuma lokacin da mala'ika ya fito min alhijabi, daga cikin hijabi, yajibu, yana amsawa, an yuqala, a ce innahu hijabun, cewa hijabi ne, hujiba bihi man wara'ahu min mala'ikati, da aka sha makance waɗanda suke a bayan hijabin daga mala'ikunsa, anil idlai alama dunan min sultani, akan gabarin wato su tsinkayi abin da yake a bayan hijabin na daga zunzurutun sarautar Allah tabaraka wa ta'ala, wa azamati, da kuma girman Allah tabaraka wa ta'ala, wa ajaibi malakuti, da abubban mamalakin malakutin Allah tabaraka wa ta'ala, wa jabaruti, da jabarutiyar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yadullu alaihi min alhadisi a qawlu Jibril, faɗin malaika Jibril anil malaki, da ya ce wa mala'ika Allazi kharaja min wara'ihi, mala'ikan da yake ya fito daga ta bayan wannan hijabin. Inna hazal malaka ma ra'aytuhu munzu khuliqtu qabla sa'ati hazi. Fadin sa da yake cewa inna hazal malaka, wannan kaga wannan mala'ikan ya Rasulullah, ma ra'aitu, ban taba ganin shi ba tun da aka halicce ni gabanin sa'a ta wannan, sai yanzu ɗin nan sannan na gan shi. To yana shiryarwa akan wannan magana da aka yi a baya cewa wato shamaki da aka sanya a yana tsare wato abin halitta ne, ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. An gane ko? Ba mahalicci ba. Fadalla ala anna hazal hijaba, ya shiryar a bisa cewa wannan hijabin lam yaktasa bi zati, bai keɓanta da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, na bai tsare Allah Tabaraka wa ta'ala ga barin idanun halitta ba. Wa yadullu alaihi, kuma faɗin sa qaulu Ka'abi, faɗin Ka'abu fi tafsir Sidratul Muntaha, a inda yake tafsirin wannan a inda Sidratul Muntaha, yana shiryarwa akan sa da yake cewa qala ilaiha yantahi ilmul malaikati, gare ta ne sanin mala'iku yake tikewa, wa inda yajiduna amran lahi, kuma a wajenta ne suke samun umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, wala yujawizuha ilmu, sanin su baya ƙetare ta. Wa amma qawluhu allazi yalir rahmana, amma faɗin sa da yake cewa allazi yalir rahmana, fa yuhmalu, za a ɗauke shi ala hasbil murafi, an shafe murafi ne, ay yali arshar rahmani, wato yake har ya zo da dabda al'arshin rahmani, shine arshin rahmani ake nufi. Aw amran ma min azimi aya min azimi ayati, ko wani lamari ko kaka daga girman ayoyinsa, aw badi'a haqa'iqi ma'arifi, ko mabudan haƙiƙoƙin saninsa, haƙiƙa saninsa, bima huwa a'lamu bihi, daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani da shi da kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa was'alil qaryata allati, a cikin suratu Yusuf ko, ai alaha, ai was'al ahla. Wa qawluhu, faɗin sa da aka yake cewa faqila min wara'il hijabi, da aka ce da shi ta bayan hijabi, sadaqa abdi, bawana wato yayi gaskiya, ana akbaru, ni ne mafi girma. To fa zahirin wannan magana shine annahu sami'a fi hadha mawdin, ya ji a cikin wannan waje kalaman lahi, daga wannan waje ya ji zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, walakin min wara'il hijabi, sai dai amma ta bayan hijabi ne, kama qala ta'ala, da ya kuma wato ya ji wannan magana amma sai ta bayan hijabi, shi wannan mala'ika kenan. Sai dai kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa shine wa baka da libashari lan yukallimahu Allah illa wa yana min wara'i hijab aw yursilu rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha. Ko wa ma kana, ayat suratu shura, wa ma innahu aliyyun hakim. Wa ma kana li bashari lan yukallimahu Allah, bai kamata ga mutum ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya zance da shi illa waya, sai ko ta fuskar wahayi, aw min wara'i hijabin, ko ta bayan hijabi, aw yursila rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzo, shine ya aiko masa mala'ika Jibrilu ya yi masa wahayi da izinin ku Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya so, a yayi masa wahayin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so da izinin ku Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu aliyyun hakim, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala maɗaukaki ne, hakimun kuma gwani. Ai wa huwa la yarahu hajaba basarahu aruyati, shi baya ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ya tsare ganin sa gabanin, ya tsare idan ganin sa gabarin ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ma'ana wato a ba zai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Fa in sahal qawlu, idan zance ya inganta bi anna Muhammadin, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa azza wa jalla mabuwayi maɗaukaki, fa ya hatamilu, to zai yana yiwu a ɗauka annahu fi ghairi hadha al-mawdini, a wuri wanda ba wannan ganin da Allah manzo sallama yau Allah Tabaraka wa ta'ala, to ba a wannan wurin ba ne ba, ba da haza, bayan wannan mas'ala, bayan wannan waqi'a ta faru, au qabla rufi al-hijabu, ko gabanin a ɗauke hijabi an basari, wato gabarin ganinsa sallallahu alaihi wasallama, hatta ra'au, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani akan wannan matsala. Za mu tsaya a nan, Allah ya amfanar da mu abubuwan da muke ji da barkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi faslun sun makhtalafa salaf wal ulama. Allah ya amfanar da mu, ya daɗe mu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi. Allah ka yaye wa musulmi abubuwan da suke damun su, musamman hali da ake cikin na kuncin rayuwa, na tsadar kayan abinci da muke fama da ita a wannan ƙasa. Allah, dan manzon Allah, muna kamun kafa da kai, Allah ka yaye wa musulmi wannan damuwa, ka yaye mana wannan Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yassare mana abubuwan da za mu riƙa siyan abinci da su, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.